A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu waɗanda suke bibiyar mu musamman a wannan tasha ta YouTube TV mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Alhamdulillah, wannan tasha ta Gwani Mai Ismi TV ta YouTube wuri ne wanda zai baka dama ko ya baki dama domin ƙara fa'idantuwa da wasu fa'idoji da za su taimake ka a rayuwa ko su taimake ki a rayuwa, da kuma samun ilimi, ilimi kuma wanda zai amfanar da kai ko ya amfanar da ke game da shar'anin abin da ya shafi sararin samaniya, ma'ana ilimin falaki ko a ce ilimin kimiyya, wato ilimin hisabi kenan, ilimin tafiyar rana da wata da sauran taurarin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Duk za mu riƙa karantar da su a cikin wannan ainihin tasha mai albarka, wato Gwani Mai Ismi TV. Sannan lambar wayar mu ita ce +234 81 33 33 22 89, wato +234 81 33 33 22 89 ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp. To alhamdulillah, yau za mu yi bayani ne akan wasu fa'idoji muhimmai guda biyu, waɗanda fa'idojin nan kamar yadda Bahaushe kan ce ɗan juma ne da ɗan jummai, ma'ana suna tare. Amma kafin mu yi bayani akan fa'idojin, a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa, wanda wannan shi zai ba da dama idan mun saki wani sirri mai girma mai ƙarfin gaske ko kuma mun saki wani karatu mai matuƙar muhimmanci, za a iya sanar da kai ko a sanar da ke. In aka danna subscribing sai kuma a danna alamar ƙararrawa, ma'ana ƙararrawar sanarwa wacce za a ainihin sanar da kai an saki wani sirri ko kuma wani karatu wanda za ka iya kallo ko ka saurara don ya ƙarar da kai. Yau in Allah ya so yarda za mu yi magana ne kamar yadda na ce akan wasu fa'idoji guda biyu, musamman akan wasu lalurori da suke damin mace ko namiji, amma musamman ma sun fi damin mata. Wannan lalurorin kuwa su ne ciwon ciki da kuma abin da ya shafi mara, ko a ce ciwon ciki ko ciwon mara. Ma'ana ciwon ciki daban, ciwon mara daban. To saboda haka za mu yi ƙoƙarin yin bayani game da wasu fa'idoji da wasu sirri wanda in Allah ya so yarda idan aka aikata to za a sami sauƙi game da ciwon ciki, ma'ana za a rabu da shi. Haka ma ciwon mara za a sami sauƙi game da shi da izinin Allah. To alhamdulillah, amma kafin mu shiga cikin bayanin shi kanshi sirrin, saboda akwai wasu ayoyi guda biyu da za mu yi magana a kai waɗanda suke da alaƙa ko in ce su ne ainihin dafa'i ko magani na wannan lalura ta ciwon ciki ko ciwon mara. Za mu kalli ita wannan aya ta farko kamar yadda masu kallo suke gani ga sirrin nan a rubuce, na ɗaya da kuma na biyu, wanda a na ɗayan ayar da take a rubuce ita ce lalabisa fi baɗanihi ila yawmi yub'asun. To wannan ayar ita ce ake amfani da ita wurin magani ko kuma in ce samun sauƙi game da lalurar da ta shafi ciwon ciki. Ita kuma wannan ayar aya ce da take magana game da Annabi Yunus alaihi salam, ma'ana Annabi Yusuf ibn Matta, ɗan Matta. Shi Annabi Yunus ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, wanda a takaicen takaitawa ya yi ƙoƙarin yin hijira ba tare da Allah ya bashi umarnin ya yi hijira ba. A cikin tafiyarsa ta yin hijiran nan ya shiga cikin kwale-kwale, ma'ana jirgin ruwa. To sai ya zamanto laifin da ya yi na wannan yin hijira, Allah bai bashi umarnin yin hijiran ba, kwale-kwalen ya ɗan fara tangal-tangal, ma'ana yana nema ya kife da kuma al'umma da mutane a ciki. To sai aka yi ƙuri'a, saboda zamanin annabawa musamman da suka gabace mu, idan aka yi laifi nan take abin yake bayyana.
Kuma akan iya fahimta, kowa yakan iya fahimta wani ya yi laifi kaza kaza. Musamman mu wannan zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zamani ne ko in ce wani lokaci ne wanda manzon Allah muna cin albarkar shi da kuma irin alkhairin da Allah ya ma al'ummar Annabi. Ko da mutum ya yi laifi, in ya tuba Allah yakan gafarta mashi ba ma tare da kowa ya san ya yi laifin ba. To sai ya zamanto da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'an nan ta rinjaya, ma'ana akan shi Annabi Yunus. Sai ya zamanto tabbas ƙuri'an nan ta tabbata akan shi. To da a mutanen jirgi su halaka ga baki ɗaya, shikenan sai aka yanke shawara, ma'ana yanke shawara cewar to shi ya faɗa cikin wannan tekun. To da ya faɗa cikin wannan tekun, sai Allah Maɗaukakin sarki, wato Allah gwani mai hikima, azza wa jalla, sai Allah ya gaya mana yake cewa fanada fi zulumati, mai kira sai ya kira, shi ne wato Annabi Yunus kenan. Menene yake kiran ko me yake cewa shi Annabi Yusuf? Sai yake cewa Allah ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya sai dai kai, wato Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Sai Annabi Yunus ya ƙara da cewa subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni cewar ni kuntu na kasance mina zalimina, daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. To sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa wannan kiran, ma'ana wannan tasbihin da Annabi Yunus yayi, sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa najaynahu, muka tseratar da shi minal gammi, daga cikin ainihin baƙin ciki, domin cikin kifin nan da ya faɗa ya kasance cikin duffannai, ma'ana ga duhun kifi, cikin kifi, sannan ga kuma duhun dare, sannan kuma ga duhun teku, saboda kifin yana cikin ainihin teku ne, wato duffannai kusan uku kenan. Sai Allah ya ce sai muka tseratar da shi, wa najaynahu minal gammi, sai muka tseratar da shi daga cikin baƙin ciki sakamakon wannan tasbihi da yayi. Wa kazalika nunjil mu'minin, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce hakan ne mukan tseratar da muminai, musamman game da tasbihi da idan suka yi suka shiga cikin wani yanayi, sai Allah ya kuɓutar da su ko ya fitar da su daga cikin wannan baƙin ciki. Saboda haka ita ma wannan kanta tasbihin na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, akwai bayanai da za mu zo nan gaba mu yi sosai game da sirrika da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da ita. To a ƙarshe dai, ko kuma in ce a taƙaice game da wannan tasbihi da Annabi Yunus yayi, Allah ya ce muka tseratar da shi, wato wa najaynahu minal gammi, muka tseratar da shi daga cikin baƙin ciki, wa kazalika nunjil mu'minin, kuma haka mukan tseratar da muminai. To sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, ba dan Annabi Yusuf, Annabi Yunus ya kasance ya zamo minal musabbihina, daga cikin masu tasbihi. To sai Allah ya ce la wallahi labisa fi badanihi, da ya zauna a cikin cikin kifin ila har zuwa yaumi yub'asuna, ranar tashin alkiyama. Ma'ana ba dan wannan tasbihin da yayi ba na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai Allah ya ce to lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin cikin kifin nan har zuwa, ma'ana da Allah ya bar shi a cikin cikin kifin nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To abin da ya sa muka dan kawo wannan a taƙaice, saboda ita wannan ayar da za mu yi magana akan ta, wacce muka ce tana maganin ciwon ciki mai komin tsananinsa ko ya kai shekara nawa ne, idan Allah ya so ya yarda da izinin Allah za a warke, za kuma a sami sauƙi. Ko irin ciwon cikin nan ko mara wanda kan hana ma ciki ya zauna, ko kuma musamman ga masu iyali ma mazaje kenan mata, to in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi. To wannan ayar tana cikin suratul Yaqatin, ma'ana suratul Saffat ne. Kuma ita suratul Saffat ita ce sura ta 37 daga jerin surori, ma'ana tun daga kan suratul Fatiha, suratul Baqara zuwa kan suratul Yaqatin, ma'ana suratul Saffat ita ce sura ta 37. Sannan ita wannan ayar ta lalabisa fi baɗanihi ila yawmin yub'asun ita ce aya ta 144. Ita ce aya ta 144. To yadda ake aikin shine, za a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 144, adadin Lambar ayar kenan, ma'ana daga farkon Suratu Safat, ma'ana wasafati saffa, har zuwa kan wannan ayar ta lalabisa fi baɗanihi ila yawmin yub'asun, zaka sami lambar aya ce ta 144. To ana rubuta bismillah kafa 144, sai a rubuta ita wannan ayar lalabisa fi baɗanihi ila yawmin yub'asun kafa 144. Sannan idan ka ɗauki adadi na hisabi na alƙalma, in ka tara adadin sunan Allah Allahu zai baka 66 ne. Sannan sai ka tara adadin sunan Allah Hakimu, ma'ana Allah gwani hikima, shi kuma zai baka 78 ne. Idan ka haɗa 78 da 66 zai baka 144, shine adadin lambar ayar lalabisa fi baɗanihi ila yawmin yub'asun. Saboda haka bayan an rubuta bismillah 144, sannan aka rubuta ayar 144, sai kuma a zo a rubuta ya Allahu ya Hakimu shi ma 144, ma'ana 144 kowace daga cikinsu su ukun nan. To sai a ainihin wanke. Idan aka wanke, ana so in so samu ne a sami ruwan zamzam, in ko ba a samu ruwan zamzam ba to a samu ruwa mai kyau, sai a wanke da shi. Idan aka wanke da shi sai a sami wani tsiro. Na san masu kallo za su ga hoton tsiron nan a rubuce a jiki kamar yadda suke gani. To wannan tsiron ana kiran shi yaɗiya. Mutane mu na karkara har akan dafa shi a ci da ƙuli a matsayin abinci. Tsiro ne wanda yake da tasiri matuƙa, yana magunguna daban-daban iri-iri haka da sauransu. To sai a ainihin ai jajjaga wannan tsiron in aka ciro ganyensa, ma'ana sai a daka. In aka daka ciki sai a zuba shi cikin ainihin wannan rubutun. Idan aka zuba shi cikin wannan rubutun to sai a haɗa a matse ruwan, ma'ana ya zamanto an haɗa da rubutun da ruwan. Idan musamman tsuron aka sami ɗanye ne, saboda akwai ɗanya da akan samu wanda in aka a tushenta to sai a jajjaga ta, sai a zuba a cikin rubutun, sai a matse, sai a sha. To za a sha ne kullum da safe. Tsananin tsawon kwanakin da ake ɗauka shine kwana 7. To wani lokacin ma tun a kwana 3 ko kafin a haɗa kwana 7 za ka ji ka nemi ciwon kwata-kwata ka rasa da izinin Allah. In Allah ya so ya yarda, in aka yi wannan, in dai maganan ciwon ciki ne ko lalura ta ciki, to cikin yardar Allah, Allah zai baka lafiya ko zai baki lafiya nan take da izinin Allah. Wannan shine sirri a farko a lamba ta 1 kenan. Idan kuma ka ƙara gaba zaka ga a lamba ta 2 sirri da ke rubuce shine sirrin da ya shafi ma iya cewa wato sirri ne shi kuma na ciwon mara. Shi kuma sirri ne na ciwon mara. To shi kuma wannan sirri shine sirrin lawanzan na hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsal nadribu halin nasi la'allakum yatafakkarun. Wannan ayar ita ake rubutawa, wato aya ce da take cikin suratul hashar, kuma aya ce wacce ita ce aya ta 21 a cikin suratul hashar, ma'ana mai lamba ta 21 ayar in ka duba za ka ga wannan ita ce aya ta 21 a cikin suratul hashar. To ana rubuta wannan ayar kafa 21 game da abin da ya shafi lalura ta ciwon mara. Idan aka rubuta wannan aya kafa 121 sai a wanke ita ma in so samu ne da ruwan zamzam, ba samu ruwan zamzam ba kowane irin ruwa za a samu mai kyau, amma mai kyau sosai. To sai a ainihin ɗan tafasa ruwan, in yi zafi ya ɗan yi ɗumi sai a samu ‘yar kanwa sai a saka a ciki. To sai mace ta sha, ko kuma wanda yake fuskantar matsala na lalurar mara sai ya sha, sai a rage kaɗan sai a shafa daidai inda maran wurin yake ciwo. To ita ma ƙaranci a yi kwana 7, amma wani lokaci ma a kwana 2 zuwa 3 za ka ji ka nemi ciwon maran nan ko kin nemi ciwon maran nan kin rasa. Waɗannan sirrika sirrika ne masu ƙarfin gaske, kuma sirrika ne mujarrabai wanda an jarraba su ya fi sau shurin masaƙi kamar yadda Bahaushe ke cewa, ma'ana ya fi sau adadi, kuma cikin yardar Allah an samu ijaba kuma an sami natija, ma'ana an samu biyan buƙata game da kuɓuta ko kuma samun sauƙi daga lalura da ake tare da ita. Saboda haka a taƙaice wannan su ne ƙarin hasken da ko in ce bayani da za mu yi a wannan tasha tamu ta Gwani Mai Ismi TV. Kamar yadda na ce kar a manta A yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa wacce za ta baka dama ko ta baki dama sanar da an sako wani sirri mai girma domin a taro a amfana ga baki ɗaya. Alhamdulillah, gwani Ɗanladi Mai Ismi, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Sai kuma mun ƙara waiwayowa a cikin wata fa'idar ko kuma wani karatu wanda zai amfanar da al'umma. Masha Allah.